Sai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan ya fitar da mutane daga dukkan waɗannan bautar da suke yi, su dawo ga bautar Allah shi kadai. Ya gwada musu cewa ba a roƙon kowa sai Allah, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman agajin kowa sai Allah, ba a neman tsarin kowa sai Allah, ba a neman albarkar kowa sai ta Allah. Duka don ya koya musu wannan, ya tabbatar da su akan bautar Allah shi kadai ne. Duk abin da ake kira bauta, shi kadai ne za a wannan bautar, ba a haɗa shi da kowa. Ya kiraye su akan wannan. An gane ko? A ƙarshe wanda bai bi kuma sai a yaƙe shi. Shine don a tsamo mutane daga bautar gumaka da bautar ɗagut, abin da ake bauta da ba Allah. Ɗagut ya ƙumshi dukkan abin da ake bauta da ba Allah. Duk da matarka ka aje tana baka umarnin da ya saba ma Allah, Allah ya baka umarni wajen biyan umarnin nan ka kuma kana neman shawarar ta, mi tace, abin da tace shine zaka bi, to sai zaman ta zama ɗagutu a kanka, domin tana baka dokar da ba ta Allah ba, wata cikar ta ainihin watan dokar Allah, kuma ka aje dokar Allah ka bi wannan abin, shi ake kira ɗagutu. Dukkan wanda ke baka umarnin da ya saba ma Allah, ka bar na Allah ka bi shi, ya zama ɗagutu gare ka. Hatta da son rayuwarka da za ka aje kawai, kai ba ruwanka da addini. Idan abu ya taso, ba ruwanka da tambayan malamai, mi Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce, kawai menene son rayuwarka shine zaka bi. To wannan son rayuwa ya zama ɗagutu gare ka, ya zama Allah gare ka. Don haka Allah ya ce: afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu? Shin kaga wannan da ya riƙi son rayuwarsa a matsayin Allahnsa, shi ke ba sa umarni duk abin da zai yi, abin da kawai a gabansa, abin da rayuwarsa kawai ta amince mai shine zai yi. Ba ruwansa da biyar dokar Allah, ba ruwansa da biyar tsarin manzon Allah, ya manzon Allah yayi. In ya tashi biki, ya tashi zai aure, ba ruwansa da biyar dokar Allah, ba ruwansa da biyar dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni mun ka isu iyaye na yi, menene abin da ina da kuɗi, duk abin da ake buƙata za a yi, a hole, a kace mai ai komai, kawai shi zan yi, ba ruwa da ainihin dokar Allah. To wannan son rayuwa da kake biya ya zama ubangiji gare ka. Allah ya kare mu. To saboda a tsamo mutane, ya ku bayan.